Assalamu alaikum wa rahmatullah yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana wani application mai matuƙar muhimmanci sosai sosai, wanda application din na tabbatar da cewa zai burge ka sosai sosai. Akwai wasu 'yan sete masu matuƙar amfani sosai sosai. Seti na farko zai baka dama idan kana da wasu bidiyoyi wanda kake amfani da su kai baka so kowa yana ganin su, sai idan kai kaɗai kake so ka dinga buɗe wannan bidiyon kana kallo. Setting na biyu kuma zai baka dama ka converting bidiyo zuwa audio a cikin wayarka. Domin gani hakan zai kasance kai tsaye idan baka subscribing ba a wannan channel, ka taimaka da alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu shiga a cikin bidiyon. Da farko dai akwai link na wannan application mai suna Play It wanda zan aje maka a cikin descriptions na wannan bidiyo. Kai da ka taɓa link din da ke description, kai zai redirect din ka zai kawo cikin Google Play Store a domin kai download na wannan application mai suna Play It. Kamar yadda kuke gani, wannan shine icon na application din kamar da kuke gani. Wannan shine icon na application din kamar da kuke gani, zai buƙaci kai download nashi, ni na ya buƙaci update ne. Kai zan je in shiga cikin application din nawa kamar haka. Okay. Shi kuma wannan application din baya aiki da data. Kuma akwai daɗin, akwai kuma tace murya sosai sosai fiye da yadda baka tunani. Idan wayar kama bata ƙara, za ka yi amfani da wani application din a domin ka dinga amfani da shi ka ga murya tana fita, speech yana fita sosai sosai. Ok, da an kai cikin application din Play It kamar da kuke gani, za mu shiga shi. Wannan shine home din application din mu. Bara mu jira ya buɗe mana. Ok, da farko dai idan kana so ka ɓoye wasu bidiyoyi da baka so kowa yana gani sai idan kai kaɗai kake so ka, ko duk wani an shi ka baka so ya ga wannan bidiyon sai idan kai kaɗai, zaka zo ka ga inda aka ce me din a ƙasa, mai alamar hoton, mai alamar dan mutum din, zaka zo ka danna inda aka ce me. Dan ka danna aka ce me, zaka zo ka zabi inda aka ce privacy, gashi nan mai alamar kwaɗan nan, zaka zo ka danna akan privacy mai alamar kwado. Okay, dan ka danna akan privacy zai ba. Okay, ni already na riga na set pin, amma an saka pin ina domin na gwada muku yadda ake yi. Okay, da ya kawo kanan zai buƙaci already idan baka taɓa saita wannan pin din ba, already zai kawo kanan, zai buƙaci kai adding na bidiyon da kake so ka na kukkullewa baka so kowa ya gani. Sai ka zo ka danna kace mai alamar plus ɗin nan, zaka zo ka danna shi domin kai add na bidiyon da kake so. Idan a download ne, a folder download bidiyon suke, idan kuma a Telegram ne, ga dai foldoji nan, a kowace folder na akwai bidiyo, sai ka zabi inda kake so ka zaɓi bidiyo ne. Idan a Xender ne, zaka zaɓa Xender kamar da kuke gani, sai ka zaɓi duk bidiyon da kake so baka so kowa yana gani. Kai da zaka zo sai idan kai kaɗai, zaka zo ka mai tick kamar da kuke gani, sai ka zaɓi wanda ya maka. Idan kai mai tick, sai ka zo ka danna aka ce zai sai ka danna aka ce a ƙasan nan ina aka ce move into privacy folder ɗin nan, move into privacy folder, zaka zo ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi nan take take zai maka adding a wannan folder da ka aje na privacy kamar kuke gani, gashi nan an zuba mana shi a nan. Idan ka gama zuzzuba su, sai ka zo ka sa ma gurin security a domin kada kowa ya dinga buɗe maka wannan, ya dinga buɗe maka bidiyon. Sai ka zo ka danna wannan dige digen guda uku kamar da kuke nan, ga dige digen nan za su kamar haka. Dan ka dige digen nan guda uku, ni kai da already ina da password, amma zan change password kamar da kuke gani, sai in canza password. Okay, sai in zo in sa password din da nake so, sai in zo in zaɓi password guda huɗu wanda nake so in dinga amfani da shi. Da na sa in confirm in ƙara maimaita su. Okay, ga ne confirm ina ƙara maimaita su kamar haka. Nan take take da na sa su zai ce ga pin ɗina, ga pin ɗin da nake so in sa. Idan ka tabbatar wannan pin ɗin ya maka, shi kake so ka dinga amfani da shi, sai ka zo ka danna aka ce show a ƙasan nan, ina ka ce show ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka, za ka ga nan take take pin ɗin ya hau successful. Yanzu da za mu back mu kuma home ɗin application ɗin, sai mu zo mu kuma kan me ɗin, sai mu zo mu shiga cikin application ɗin namu, sai mu zo mu ga ina kace privacy ɗin inda mai adding na wannan bidiyon da ba ma so kowa ya gani, sai mu danna shi kamar haka. Da mun danna shi kamar haka, zai buƙaci mu sa pin ɗin da muke creating wannan mu zaɓa kamar haka, sai mu zo mu sa pin ɗin mu kamar haka. Amma kai idan farkon sawa ne, bayan ka sa pin ɗin zai buƙaci ka sa question amsa na lambobi, kamar ka sa ranar wata aka misali. Idan ka manta pin ɗin kai wanda zaka iya recovery ka dawo da wannan pin ɗin, ko kuma ka danna ka ce forgotten password bayan ka zaɓi wannan question amsa ɗin kenan. Bayan ka zaɓi pin, za su buƙaci ka sa question amsa kamar ranar wata kenan, kamar yau muna 16 ga watan Yuli, sai ka zaɓi kamar wannan. Idan ka manta, to zaka iya amfani da wannan kwanan watan a domin kai recovery na password din kenan. Okay, sai mu je zuwa converting na video zuwa audio a cikin wannan application din. Zai ka dawo inda aka ce videos ɗin nan. Idan kana so ka koma da videos zuwa audio, sai ka zo ka danna inda aka ce videos ɗin nan. Dan kana kan videos ɗin nan, zaka zo ka zaɓi duk kalar bidiyon da kake so kai amfani da shi zuwa audio. Okay, yanzu ga wani bidiyo za mu zo mu danna shi kamar haka. Dan kana kan bidiyon da kake so kai amfani da shi zuwa audio, ko kuma waƙa ne kake so kai amfani da shi zuwa audio, ga bidiyon nan, bari mu tsayar da shi mu gani. Dan ka tsayar da shi kamar haka, idan kana so ka converting din shi zuwa audio, zaka zo ka danna inda aka ce mai alama earpiece din, zaka zo ka danna shi kamar haka. Mai alama earpiece din, zaka zo ka danna shi kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka, zaka zo ka danna shi kamar haka, zai buƙaci, ga nan ya fara tafiya audio. Ga nan idan kana so ka back up to video, ka koma da shi kuma video, ga nan zaka zo ka danna aka ce back up to video, kai tsaye zaka ga ya koma video. Idan kuma kana so ka saving din shi ne audio, kai tsaye zaka zo ka danna aka ce save to MP3 ɗin nan. Dan kana kan save to MP3 nan take take zaka ga yana running a domin ya maka converting din shi zuwa audio kenan. Okay, zaka jira shi.
Sai yaran ya rarraba mu, sai yanzu Allah ya sa aka tsinci gawar. Allah.
Eh, na musu waya, suna hanyar ƙarasuwa.
Okay, da yake bidiyon yana da nauyi, kaga zai ɗau lokaci, amma kowane kalar bidiyo da kake so ka amfani da shi, mai nauyi ko mara nauyi, wannan ne hanyar da zaka bi kai converting din bidiyo zuwa audio. Okay, ni yanzu already ba so nake a min wannan converting din ba, sai na zo in danna cancel kenan. Okay, dan wai idan ka ji wannan bidiyo, ka danna alamar like, idan kuma kai bakon zuwa ne a wannan channel ta Uzairu TV Village, ka danna alamar subscribe. So sai mun hada a bidiyo na gaba. Muna godiya da kasance da kai da Uzairu TV Village.